Ƙarashin bayani kafin mu shiga mu fara ainihin wato a karatu shine abin da muka fara jiya. Kamar yadda muka ja hankali, ya kamata a ce na yi dogon sharhi, na ja hankali a kanta. Maganar da shi wannan fastin yake cewa wannan shekarar za ta zo wa Malam Sani Yahaya da ɗaci kuma zai ga azaba. To ba mu san me yake nufi da wato wannan duk yana faɗa muku ba samu dama su aiwatar da shi a kan ku ya fi girma akan abin da kuke gani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ke a
Abin da suka shirya mana.
And Islam has three formidable weapons that we must stop in 2023.
Let's see.
One is the power of the womb. Islam allows you to have four wives at one time in your life. How I wish I can marry three wives. I would have seen children. Many, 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 many. But Jesus does not allow that. The Bible does not allow that. I was listening to Sheikh Yahya Jingir. He was insulting a Christian leader on the plateau. If you don't know Sheikh Yahya Jingir, he's a chairman of Izala something in National. Jama'atu Nasril is Islam to Bidwis. Yes, Jama'atu Islam to Bidwis, something Bidwis.
Don't even know He knows nothing about it. He like
And then he was insulting the Christian leader on the plateau. And this is what he said, and I want to be quoted verbatim. He said, "Dan ubansa," on radio. "Dan ubansa," he was now insulting the Christian leader. Shi ya fi ni zama ɗan Jos. ‘Ya'yan cikinsa guda nan, ni ‘ya'yan ciki na ɗaya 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 98. That's 98 children.
Yes.
Now, so that's one power of Islam. And that is why you see them returning votes in Kano, in Katsina, and everywhere in millions. How do we stop them? We must preach and get their children repented to be Christians. The second power of
Did you hear that? ‘Yan uwa, kun ji ko? How will they stop the power of the womb? Dole su je su yi ta wa'azi, su sa yaran mu su yi su bar addinin Musulunci su koma Christianity. Matan nan kin tono fa, a nuna ya tono garma. Kuma duk akan siyasa ne. Shi yasa na kawo akan siyasa ne. Muna da right mu fito mu yi magana, amma ba mu yi ba. Kun ji ko? We must preach. I don't know with what book will you going to preach. In dai Bible da na sani ne, na rantse muku da girman Allah, kace Jesus did not permit you to marry more than that. In dai magana
A ɗanyen haƙuri, akwai matsalar sauti ne dangane da masu saurare. Idan sautin yayi, ba yana magana wanda suke zaune a gabanmu, wanda suke bibiyar mu a ta yanar gizo. In sautin yayin da suna jin sauti na da kyau, su rubuta mana sautin yayi, za mu gani. A wannan ƙyale shi, bari Su rubuta mana sabo magani, sautin ya gyaru yanzu. Idan sautin ya wanda suke saurare su rubuta mana cewa sautin ya gyaru. Wanda suke saurare, to kamar ina ganin sun sa cewa sautin ya gyaru yanzu. So bayanan da muka yi a farko za mu sake. Abin da suke cewa shi wancan fastan da muka yi magana jiya, cikin maganganunsa jiya da ya kamata in yi sharhi da ta'aliki na wuce gabar, ya faɗa cewa Malam Sani a wannan shekarar za ta yi masa ɗaci kuma zai ga azaba. To ba mu san me yake nufi ba, tunda a garin Jos ne aka samu ranar sallah musulmi sun fita idi suka ritsa su, suka kashe na kashewa. A ranar ne suka gasa naman musulmi, kowa yana kallo suka ci. Kowa ya san wannan. Wannan abu ne da aka yi duk duniya ta gani. Bayan an kashe musulmi an ƙona shi, sannan a zo a kunna taba sigari, sannan a zo a sa a bakin shi. Haka aka yi. To wannan kenan. To wannan yana nufin cewa tunda sun kafa gwamnati, na farko Malam Sani Yahaya bai da ikon ya zauna garin Jos saboda gari ne da wanda ba musulmi suka fi yawa. A matsayinsa na ɗan ƙasar da doka ta bayar da dama cewa kowa yana iya zama inda ya gaya mai, yana nufin za su yi amfani da ƙarfin da suke da shi yanzu sai sun takura mai, sai sun ɗanɗana mai azaba, sai sun gallaza mai, ko me yake nufi? Wannan da abu ne da yana iya ɗaukan duka waɗannan fuskokin ba. Kuma tun da kaga sun fara fitowa suna magana, kai in kana ɗaukar abin wasa ne, wala ka ɗauka cewa su da wasa suke, dan kai ka san mutunci da kara, su ba su sani ba. Shi yasa zaka ga duk inda al'umman musulmi ta fi yawa, wanda ba musulmi ba na zaune a gurin, ana zaman lafiya. Amma mafi yawanci inda suka fi yawa al'umman musulmi kaɗan ce, ba a cika zaman lafiya ba. Musamman wa'annan na Kaduna da Jos da Taraba. Kaga wa'annan, to ka rabu da su, ko a cikin kafirai to suna daban ne a kafiran ma. To amma bari mu ji abin da wannan matar take faɗa yanzu.
To, ina ci gaba da video na fa, har yanzu ban iso wajen abin da suka shirya za su yi da population na musulmai ba. Abin da ya sa kuma nake yin video nan, ina so idan an zo census na 2023, musulman mu kwanmu da kwarkwatan mu ku fito, ku fito, ku tabbata an rubuta sunan ku wajen addini, ku tabbata an sa Muslim. If you are a Muslim, ku tabbata an sa Muslim, domin wurin addini mun samu labari za a mayar, ko da kai musulmi ne, kana tashi za a sa maka Christian, a sa maka Muslim. If you are a Muslim, Christian ka zauna a Christian naka. Amma ni ina kira ga 'yan uwan musulmai, ka ba da suna, kai komai, ka tashi ka tafi wani religion, ka tabbata an sa maka Muslim. Ku tabbata an sa muku Muslim. Ku ji abin da suka shirya mana.
And Islam has three formidable weapons that we must stop in 2023.
Let's see.
One is the power of the womb. Islam allows you to have four wives at one time in your life. How I wish I can marry three wives. I would have seen children. Many, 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 many. But Jesus does not allow that. The Bible does not allow that. I was listening to Sheikh Yahya Jingir. He was insulting a Christian leader on the plateau. If you don't know Sheikh Yahya Jingir, he's a chairman of Izala something in National Jama'atu Nasri is Isamatu Bidwis. Yes, Jama'atu Ismatu Bidwis.
Don't even know the name.
Something Bidwis.
He knows nothing about it. He like to gossip.
And then he was insulting the Christian leader on the plateau. And this is what he said, and I want to be quoted verbatim. He said, "Dan Ubansa," on radio. Dan Ubansa, he was not insulting the Christian leader. Shi ya fi ni zama ɗan Jos. ‘'Ya'yan cikinsa guda nan, ni ‘'ya'yan ciki na ɗaya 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 98. That's 98 children.
Yes.
Now, so that's one power of Islam. And that is why you see them returning votes in Kano, in Katsina, and everywhere in millions. How do we stop them? We must preach and get their children repented to be Christians.
You cannot.
Second power of
Did you hear that? ‘Yan uwa, kun ji ko? How will they stop the power of the womb? Dole su je su yi ta wa'azi, su sa yaran mu su yi su bar addinin musulunci su koma Christianity. Matan nan kin tono fa allura.
To kun ji, Tunda sun fahimci daga cikin ƙarfin Musulunci akwai population ɗin da muke da shi. Saboda haka Musulunci tun da ya ba da damar a auri mata guda hudu, wannan yake sa mutum in ya auri mata guda hudu, kaga a ƙanƙanin lokaci ya tara 'ya'ya da yawa da jikoki da yawa. Shi yasa idan aka zo ana maganan ƙuri'u wajen zaɓe, kaga jihar Kano da wasu jihohi a nan arewa suna ba da ƙuri'u da yawa saboda population ɗin da muke da shi. Saboda haka population ɗin nan dama da kullum mutane ke gani suna renawa shine kaɗai ƙarfin da ya rage ma arewacin Najeriya, kuma arziki ne. Population ɗin nan na cikin abin da China take alfahari da shi. Ya taimaki America population ɗin nan, ya taimaki wa Ingila, India population ɗin nan. To bai kamata ba mu ci gaba da zama arewacin Najeriya zaman to muna al'ummar musulman nan population ɗin ba zai mana amfani ba. Wannan rashin sanin ciwon kai ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kun ji tana maganan cewa ya faɗa tun da su ba su da hanyar da za su iya samar da wannan population ɗin, to dole su tashi su yi ta wa'azi. Wannan population ɗin da musulmi suke da shi, ya za su rage shi zuwa Kiristanci? To wanda zai yi wa'azi ya rage population ɗin mutane, ya kuma kake tsammani ka ɗauki amanar ɗanka ka kai mai ka ci ya karantar? So da haka wannan saƙo ne ya ƙunshi Malam Sani Yahaya da duk wani malami a Najeriya da kuka minke kuka ce a yi Muslim Muslim ticket. Tun da yanzu mai tasu da gabarsu ta fito fili, wajibi ne gare ku kuma ku fito ku yi mabiyanku fatawa a Najeriya. Duk inda wani musulmi yake a Najeriya, haramun ne ya ɗauki ɗan shi ya kai makarantar Kiristoci. Haramun ne, tun da dama suke jira su yi wa'azi ma su kiristantar da 'ya'yan musulmi. Ka ɗauki ɗan kuma ka kai musu, ai ka kai wa kura ajiyar nama ai. Ko kuwa? To saboda haka ba wai maganan ka ku zo ku ce a'a, tunda suna da wannan target ɗin yanzu. Duk wani malami a Najeriya yanzu, musamman wanda ya jagoranci wancan abu, tunda sun fito sun faɗi wannan abu, na rantse da girman Allah, ku zirawa mabiyanku ido. Al'ummar musulmi tana ɗaukar 'ya'yanta ta kai wa waɗanda ba musulmi ba su karantar, sannan ta sake cire kuɗi ta ba su, su sake ƙarfafar addininsu da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka yi shiru akan wannan, an ci amanan mutane kuma ba a faɗa musu gaskiya ba. Shi yasa ya zama wajibi gare mu dole mu faɗa. Da haka Malam Sani Yahaya, wannan saƙo ne zuwa gare ka da duk wanda yake da fahimta irin waccan da ma wanda bai da fahimta irin wannan, tunda yanzu matsala ce ta addini. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, bayan sallah za a fara wannan census ɗin, ƙidayan nan. To wajibi ne idan lokacin ƙidayan nan ya zo al'umman mata haƙura ta fita. Kamar yadda yanzu in an ce maka lokaci ya yi za a je za a yanki katin zaɓe, duk wanda ya isa a cikin mutu ya fita ya je katin wa? Katin zaɓe. Kuma a yi shi da gaske. Sannan kun ji yadda ta ba da shawara, in an zo kana musulmi ka tabbatar da cewa wajen in ma baka san kalman Islam ba, to ka yi ƙoƙari ka sa a koya maka ya ake rubuta Islam. In an je gurin ka tabbatar ita aka rubuta ko ba ita aka rubuta. Sannan abu na uku, shugabanninmu da in buƙatar su ta taso suke shigowa rigar addini su yi amfani da ita. To yanzu wajibi ne su fito su yi amfani da kuɗaɗensu a shiga ƙauyuka a wayewa da mutane kai akan census ɗin nan, domin ƙirga adadinsu da lissafinsu abu ne da su ma kansu idan addini ya taso suna so su yi amfani da shi wajen cin zaɓe, yana taimaka musu. To in ba su fito ba sun ba da kuɗinsu an shiga an wayarwa da mutane kai su fahimci abin nan yana da amfani, sannan in lokacinsu ya fito su fito su yi abin da gaske. To duk wanda fa ba a sa shi a lissafi ba fa, ko yana cikin al'ummar mu, in lissafin ya zo gashi a cikin mu, amma ba zai mana amfani ba. Saboda haka yana da kyau a fahimci wannan sannan a gane wannan. Jiya na yi magana a nan garin, na ce yanzu a ce a cikin gari irin na Zamfara, na Gusau, da ita ce jihar da aka ce an fara ƙaddamar da shari'ar Musulunci, wanda mun yadda cewa 95 ko da bakwai ko da takwas ma kai ko da tara ma, wanda ke cikinta al'umma ce ta musulmi ke rayuwa. Na faɗa a jiya na ce akwai makarantun da wanda ba musulmi ba ne suka gina. Dan Allah, Shin ku ya kamata ku gina makaranta a matsayin al'ummar da tafi yawa su kawo 'ya'yansu ku karantar, ko a'a su ne ya kamata su gina makarantu ko ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su karantar? Sana abu na biyu, renin wayo na bifa, za ka ga har yanzu ba su ɗauka cewa kuna da ƙimar da ku kun isa ku gina makaranta ma su kawo 'ya'yansu su karantar. Wallahi na sha samun case a Kaduna, makaranta ce wanda ba musulmi ba zai zo cikin musulmi ya kafa, ya kawo dokokin da sun saba ma addini. Mafi karanci ya kamata in ka zo cikin al'ummar da ka san da addininka da al'adarka ba ɗaya ba ne da nasu, to tun da kuɗi kake nema, to sai ka sa abin da ya yi daidai da addininsu da al'adarsu ku sai a mutunta juna. To sai ya sa abin da ya saba wa addinin mutane da al'adar mutane. A ce yarinya za ta zo ta shiga makaranta tana musulma, sai a ce bata isa ta sa hijabi ba, sai dai ta cire hijabi. Idan an yi magana sai ce ai ku kuka ga dama kuka kawo 'ya'yanku, ba cewa dole wani ya kawo ba, a fa cikin musulmi ba. To saboda shedan ya mana huɗu ba ko ya mana kutsuba, dan akwai kuɗi ba akwai kutsuba. To wannan kutsuba yayi mana sai muka ɗauka cewa da gaske, kuma in ba wajensu aka je ba ba za a samu karatu ba. Kamar yadda shedan yi wa mutane kutsuba, aka ɗauka cewa ba za ka iya gane ABCD ba in ka tafi aji ka zauna da shiga mai kyau, sai in ka yi shiga ta marasa mutunci sannan an karanta ABC za ka gane. Ba ka ake ciki ba. Me ya haɗa a yi karatu a gane da mace ta je aji da gajeren siket ba hijabi? Me alaƙa su? Ba su da alaƙa. Amma saboda shedan yawo mutane kutsuba, sai aka ɗauka shi kanshi ABC din ba za a gane ba, sai mace ta taho makaranta tsirara sannan za a gane ABC din. Wannan fa shine abin da ake ciki fa. Saboda haka bayan waccan makarantar da muka yi magana jiya, wanda aka zo saboda yaudara aka sa mata suna wai Fatima ta Maryamu. Kaga tunda musulmi ba su da iskali da Maryam, ballantana na Fatima ir gidan Annabi Muhammad. To in ka ji an sa Fatima ta Maryamu, a sai ka ɗauka wani abin arziki ne. Ɗaya kenan. Wanda wannan makarantar mun faɗa mun ce population ɗinta da take da shi na ɗalibai kusan kaso 80 cikin 100 musulmi ne. To duk musulmin da ke jihar Zamfara wanda ya ɗauki ɗan shi ya kai irin wannan makarantar, na rantse da Allah ya ci amanar Allah da Annabi, kuma ya ci amanar ɗan da ya haifa. Ɗaya kenan. Sannan banda ita an faɗa mu akwai wata Alheri Nursery and Primary da kuma Secondary School. Sannan akwai wata Diamond Wisdom College a nan. Sannan akwai wata Hawawa International School. Ka gani a fa garin Zamfara fa. To in a garin Zamfara irin wannan yaƙin ya ci mu, to ya kake tsammanin a wasu garuruwa kuma? Wanda haka lokaci yayi da ya kamata a yi tawari. Ba yadda za a yi suna faɗa da addinin mu faɗa na ƙarar haka, sannan mu ci gaba da ɗaukar 'ya'yanmu da kuɗinmu mu ba su suna ƙarfafar addininsu, sannan suna dawowa kuma suna rigima da mu. Mafi ƙaranci ya kamata yanzu a yi ba ni gishiri in baka manda ne. Tun da mun yadda mu kai 'ya'yanmu su, to su ma su yadda su dinga kawo 'ya'ya su yi mai su karantar, su kawo kuɗi, musulmi su ƙarfafa tattalin arzikinsu. Amma ka ce mu mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai maka, mu baka kuɗi ka ƙarfafa addinin ka da shi, mu kuma kana ganin ba mu isa ma, a wannan renin wayo a fili yake. Saboda haka mu muna faɗawa mutane ko magana taimaka daɗi ko kar taimaka, haka take. Kuma wannan ina kira ga malaman Najeriya kakaf da ma duk wani malami, da malamin Izala A da malamin Izala B da ɗariƙar Fitiyanu ko wace ce ko ma wace iri ce, billahi lazi aka ci gaba da tafiya a haka, kuna da damar ku fito ku yi mabiyan ku magana, kuka ja baki kuka shiru, na rantsi da Allah wannan cin amanar Allah da Annabi ne da kuma cin amanar al'ummar da kuke wakilta. Saboda haka in an ga kuma wani babba a unguwa ko a gari ya ɗauki 'ya'yan shi ya je ya saka cikin irin wannan makarantun, to a tashi a je a same shi a man nasiha, a ce to kana babba a tsakani da Allah bai kamata ba a unguwan nan a ce kai kake ɗaukar 'ya'yanka, kai ne jagora, ka kai su makarantun waɗanda ba musulmi su karantar da su. Wannan mu mun faɗa. Sannan shawara da nasiha zuwa ta ƙarshe, dukkan garin da aka ce a musulmi ba su da tasiri wajen shugabanci.
To yana ba da shawara in zaɓi ya zo, in za su ɗauki wani mataki, to su ɗauki mataki na maslaha, abinda zai taimaki addinin su, kuma ba sai sun bayyana wa duniya matakin da za su ɗauka ba. Allah ya sa mutane sun gane abin da nake ne. Yanzu kaman jihohin da za a ce da mataimakin musulmi, a jihohin da za a ce za a yi zaɓe, duka jam'iyyun da za su tsayar zaɓe, wayanda za su ci, ba yadda za a yi musulmi ya gwamna a jihar ko mataimakin gwamna. Kaga wannan da wuya addini ya tasiri gurin zaɓen shugabannin da za a yi, saboda shugabannin koda kaga suna rikici isu isu, tunda duk kafirai ne, to ku in suka ci zaɓe, kusancin su isu isu ya fi kusancin su da kai kana musulmi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana anan, mun karanta, ba'aduhum awliya'u ba'd. Sannan yana cikin gurare ɗaiɗaikuwa Ƙur'ani da Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To a irin wannan kai kallon zaku yi, wani kafiri ne yake da sassaucin da zai ba mutane dama su yi addini, kai ku goyi bayan shi ya ci zaɓe, ba sai kun faɗa wa duniya cewa ga matsayin da kuke ciki. Wannan shawara ce, kuma Allah ya sa mutanen mu sun ji. Allah ramma mu je qul ya ahlal kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
The Bluetooth device is ready to pair.
Allah ta'ala ya ce kulka ce musu ya ahlal kitabi, ya ku wanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, ai ba komai kuke kyama daga gurinmu ba, illa an amanna billahi, sai dan mun yi imani da Allah kawai, wama unzila ilaina, da abin da aka saukar na Alqur'ani gare mu, wama unzila min qablu, da abin da aka saukar kafin mu wanda muka yi imani da shi, wa anna aktharakum fasiquna, kuma mafi yawancin ku fasikai ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka za mu ga cewa ƙul fi'il amrin ne mabniyun ala sukuni li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un, wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Faɗa musu, ya sai zamanto harfu nida'in ne, kira ne, mabniyun ala sukun. Ahala sai zamanto munada ne mansubun, huwa mudafun, alkitabi mudafun ilaihi. To wannan kun ga kira ne na mutuntawa da Allah ke musu, sai ya ce musu ya ahlal kitabi, ko da ko babin littafin suke yi ma, hal tanqimuna minna. Wannan jumla ta qul ya ahlal kitabi, wato jumla ce isti'nafiya la mahalla laha min al-i'rab. To hal wannan harfu istifhamin ne mutadamminun ma'anan nafyu, hal da ma'anan ma, ai nafayu ne, istifhami ne, amma nafayu ne, korewa ne. Ma tanqimuna minna, ba komai yasa kuke kyamar mu ba. Da haka tanqimuna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi subutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Minna min harfu jarrin ne mabniun ala sukun, na damirin ne lil mutakallimin mabniun ala sukun fi mahalli jarrin bimin. Illa adatu hasrin wastisna'in, kayan aiki ne na togaciya. Tunda mun ce hal istifhamun ne da ma'anan nafi, to a nan wajen alistisna'u gairu tam ne, ba cikakke ba ne, tunda nafayu ya riga ya gabace shi. Idan muka ce illa adatu hasrin wastisna'in mabniyun ala sukuni, to sai mu ce an nan gurin harfin masdarin ne mabniyun ala sukun, harfu masdarin ne saboda baya shiga cikin fi'ilin mudari, harfu masdarin kawai. Amanna kuma fi'ilun madin ne mabniyin ala sukuni littisalihi bina addallati ala alfa'il.
Wana addallata ala al-fa'il mabni ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Amanna, mun imani billahi da Allah. Fi'ilin amana yuminu, mun san cewa masdarinsa shine imana. Tunda mun ce an harfu masdarin ne, sai zamanto cewa tunda mun ce illa adatu hasrin ne, sai zamanto wal masdaril mu'awwal shine fi mahalli nasib maf'ulin bihi na tanqimuna. Da haka zai zamanto taqdirin zancen shine hal tanqimuna minna illa imanana billahi. Ba komai kuke kyama a gurin mu ba sai dan imanan mu da Allah kadai yasa kuke kyamar mu. Da haka jumla ta ya Ahlul kitabi, wato jumla ce ita ce jawabun nida'i ta ya Ahlul kitabi fi mahalli nasbin maqulul qawl. Sannan jumla ta hal tanqimuna minna la mahalla laha jawabun nida'i, ita ce jawabin kira din. To wannan hal tanqimuna minna akan ce naqama alaihi shine ankara alaihi aw abahu, idan kai wa mutum inkarin abu ka aibata shi akan wannan abu. Da haka malaman balaga suka ce wannan jumla ta hal tanqimuna minna illa an amanna billahi hada min qabil at-ta'khid al-madhi bima yushbihu az-zam. Wannan ya ƙunshi abin da zaka ga wato an karfafe shi kaman yabo ne amma zargi ne. Wa bil aksi faqad ja'alu tamassuka, sun sanya ruqu bil imani mujiban lil inkari. Wai saboda mun yi riko da imani, wannan ya zama abin da ya kamata a kyamace mu, a yi mana inkari, a yi mana musu. Me matsalar? Haka Allah ya faɗa: wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum alamina min al-ghayr. Wanda kafin nan sai da Allah ya ce wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kun yi imani da duk abin da Allah ya saukar. A daidai lokacin da mu mun yi imani da attaura da kuma wanda aka saukarwa da attauran, da injila da wanda aka saukarwa injilan, su a tsaye taraf ɗin babu abin da ya lizumta musu, dole sai sun yi imani da ƙur'ani da wanda aka sauwa ƙur'anin. Shi yasa ko ga a wajen imani da manzanni mu babu bambanci a gurinmu. Wajen taɓa mutunci da zagi, in ka zagi Annabi Isa daidai yake da ka zagi Annabi Muhammad, ba bambanci, ba bambanci. To da haka wannan shine al-Imam al-Baghawi a littafinsa na tafsiri Ma'alimut Tanzil, da Ibn al-Jawzi a littafinsa na Zadul Masir fi ilm tafsir, da kuma al-Imam al-Qurtubi a Jami'ul Ahkam din shi li Ahkamil Qur'an, da kuma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari suka kawo da isnadi zuwa ga Sa'id bin Jubair daga Ikrama daga Abdullahi dan Abbas, ya ce ata Rasulullahi nafarin min al-yahudi, wata jama'a daga cikin Yahudawa sun zo wajen manzon Allah, fihim Abu Yasir bin Akhtab wa Rafi bin Abi Rafi wa Azur wa Zaid wa Khalid da wasu adadi. Fasa'aluhu amman yu'minu bihi min ar-rusul, suka tambayi manzon Allah wa kai imani da shi cikin manzanni. Qala, sai manzon Allah ya ce musu uminu billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Falamma zakara Isa, lokacin da annabi ya ambaci Annabi Isa cewa ai yayi imani da shi, jahadu nubuwatahu, suka yi musun annabtar Annabi Isa. Tunda dama kun san Yahudu zagin Annabi Isa suke, su suka ce wa mamarsa mazinaciya. Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Sai Annabi Isa ya zo yana wa'azi, sai a tarwatsa wa'azi. Sai kawai wani ya daga hannu ya ce yana da tambaya, a ce mai tambayar ka? Sai ce ya jama'a, da Allah kun taba ganin mutumin da ba shi da uba? Sai ya ce ai babu. Sai to da in mutum bai da uba, jama'a da Allah, to mai hukuncin sa? A kowa ya san matsayin sa. Shikenan sai an tarwatsa wa'azin. Haka ba suka dinga yi fa Annabi Isa. Shi yasa kaga Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, sannan wa qaulihim inna qatalna al-masiha, sun ma kashe Annabi Isa. Haka suka ce. Ta yau duniya ta koma dan ta'adda lamba ta ɗaya sai koma shi yake sa mutane suna ɗan ta'adda. Haka ake qalbul haqa'iqi, inqilabul mawazi, mara gaskiya lamba ta ɗaya ya koma mai gaskiya, mai gaskiya ya koma mara gaskiya, haka ake ciki. To shikenan, wa qalu, suka ce la nu'minu biman amana bihi, mukan duk wanda kai imani da shi ma ba mu yarda da shi ma.
To sai Allah ya saukar da wannan ayar. Sai dai malamai sun ce a cikin isnadin akwai Muhammad bin Abi Muhammad al-Ansari maula Zaid bin Sabit, majhul ne. Da haka asarin koda yana cikin tafsirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari bai inganta ba. To wannan kalma ta tanqimuna, asali akan ce naqama minhu naqaman a wa nuquman, shine idan aqabahu, in yi masa uquba. Sannan akan ce wa naqama shi'a, shine idan ankara huwa abahu. Sannan akan ce naqama ala jarihi, shine ishtadda suqutahu alaihi, in fushinta ya tsananta. Wannan mawaƙin sha'ir Ibn Rumi yana cewa hauli wa qad lazzahu naqmun yanqumuhu lakinnahu yanhahu anni karmu. Sannan Almutanabbi yana faɗa niqamun ala niqamiz zamani yusibuha ni'amun ala ni'amil lati la yujadu. To wannan hal tanqimuna minna shine hallakum alaina mat'an, ai ba ku da wani abu da za ku suka tattare da mu, aw aibun, ko ku aibanta mana shi, illa haza, ba ce wannan riko da addinin kawai shine. Shi yasa kaga Allah yana ce mana waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa. Gurin suke inda zaka zama kafiri kamar su, to shikenan ba matsala, an zama daidai. To shine wa hada laysa bigaribin wala mazammatin, wannan ba abun ba bakon abu ba ne, ba abun zargi ba ne. Da haka sai ya zamanto istisna'in, sai ya zamanto munqati'i ne. Ibnu Ashur yana faɗa ya ce wal istifhamu inkariyun wa ta'ajjubu, istifhamin da ya kawo tare da ya ƙunshi ma'ana ta nafiyu, to inkari ne, istifhami ne inkari da kuma ban mamaki. Ta yaya za a ce dan mutum ya yi imani da Allah kuma ya zama abin kyama? Ta yaya za a yi haka? Da haka fal inkaru dalla alaihi al-istisna wa ta'ajjub dalla alaihi anna maf'ulati tunqimuna kullaha mahamidun wala yanqimu wala yahqu naqmuha. Wannan ya nuna cewa at-ta'ajjub akan wannan maf'ulun bihi nashi abin da yake abin yabo ne, tunda mun ce taqdirin sa shine illa imanana billahi, imani da Allah kuma ai abin yabo ne, ai ba abu ba ne da ya kamata dan kai imani da Allah a kyamace ka. Ai la yajiduna shay'an tanqimuhu ghayra ma dhukira, ba komai yasa ba wannan addinin yasa za su yi ta faɗa da kai, wannan yasa za su yi ta rigima da kai, kuma wallahi ba za su daina rigima da kai ba, kamar yadda kaga Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum. Wallahi ba za su daina faɗa da ku ba sai sun ga kun saki addinin, matuƙar suna da daman yin haka. Sannan zala yana daga cikin af'alul istimra, abu ne da kakka ɗauka yanzu abin zai ƙare, zai ci gaba ne, ba za su bari ba in ji Allah. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Al-Imam Abu Hayyan ya ce wa huwa bi ma'ana annafiya wa qara al-jumhur tanqimuna bi kasr al-qaf wal madi naqama bi fatiha wa hiya allati dhakaraha as-Sa'lab fil fasih wa naqima bil kasri yanqamu bil fath lughatan hakaha al-Kasa'i wa ghayruhu. Lugati akan ce naqima da kuma naqama. Wa qara biha Abu Haywata wan Nakhai wa Ibn Abu Alaba wa Abu al-Bir Hushaym wa fussira tanqimuna bi taskhatuna wa takrahuna. Ba komai yasa kuke kin mu ba, kuke fushi da mu, kuke mana inkari, kuke aibata mu, duka fasaran ya shiga, duka ma'ana ne wacce take mutaqariba, sai dan kawai imanin mu da Allah yasa kuke yin haka. Yanzu kun ga abin da suna ɓoye abin, yanzu kun ga yadda suka fara fito da abin wa a fili. Wanda yake jiran ya zo ya yi wa'azi ya kiristantar da ɗanka, sai kuma ka ɗauki ɗanka gashi karantar min da shi arha, wanda kowa ya san yaro ya fi sauƙi ka dasa mai abin da kake so ka dasa mai fiye da babba wanda yake da wayansa. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce ba za ka taɓa samun wani mutum a doron duniya ba da ya sha wahala wajen yi wa al'umma tarbiyya a shekara 23 kamar Annabi Muhammad. Shi yasa hatta tafsirin Qur'ani ya kamata tsarin sai canza. Ba fa zai yi ba Allah ya saukar da littafi shekara 23, wani ya zo da sunan tafsiri a ce wai an fara shi a wata ɗaya sai an sauke shi tun daga farko a ƙarshe. Wallahi ba a ba littafin nan haƙƙin da ya kamata a ce an ba shi ba. Ko kuwa shekara 23 fa Allah yana saukar da littafi.
To mun riga mun saba, inda an samu arama mai zaƙin murya, to shikenan kawai ta ja ana ta gudu la'ila, shikenan kawai. A ƙoƙarin fitowa mutane da karatun, a ɗauki kuma karatu daga duniyar karatu a mayar da shi duniyar aiki. Wannan yana daga cikin makasudi na fassara Ƙur'anin. Ai littafi ne da Allah ya saukar da shi litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. To ya yi mu'amala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutane sun saba da abu gunki, ku duba yadda suke masa bauta da kashe masa kuɗi da jigila. To ya zo ya samu akwai wanda suka fi shi shekaru, akwai daidai shi a shekaru, akwai na ƙasa da shi a shekaru. A cikin shekara 23 ba, da na sama da shi a shekaru, da daidai da shi a shekaru, da na ƙasa, ya canza wa kowa tunani fa. Saboda wanda na farko, wani in ka zo ko alheri ka zo da shi, in ya girme ka, to nan ne matsalar da za a fara samu. Saboda yana ganin a wannan ba garbaci ba ne. To yaushe kuma garbaci ya san wani abu da zai zo wanda ba mu sani ba zai zo ya faɗa? Ita ce rigimar farko da za a samu. To duk wannan ƙalubalen fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskance shi. Akwai wanda suka fi shi shekaru, ita ce rigima ta farko. Akwai daidai shi kafin a zo kan na ƙasa da shi, ma maganan ƙananan yara ake ba. To shi ƙaramin yaro dama ka zuba mai abin da kake so ka zuba mai, ya taso ya fi komai sauƙi. To sai kuma mu ɗauki ƙananan yaran sai a je a kai, sai kana jira wai wanda ba musulmi ba ne zai maka tarbiyyar ɗanka. Ai ko ba a faɗa maka ba wannan, ka san akwai cin amanar Allah da manzon Allah. Wasu hatta nanin da suke ɗaukowa, matar ta tafi ofis, shi ma ya tafi ina. Hatta lokutan da yake na a kula da yaran a gida, wallahi wanda ba musulmi suke ɗaukowa su ajiye, wai sun fi iyawa turanci ko tarbiyya. Kaji dan Allah, faqidu shay'i, wanda bai da abu ta yaya za a iya bayar da shi? Haka fa muke yi fa. Eh, mun zo muna ta rigima. To yanzu akwai ɗaya daga cikin malamanmu yana yanzu law school ɗin nan ta Abuja, law school ɗin nan, wallahi ya ce mun sun kai su 500 ɗalibai, amma wallahi musulmin da ke karatu ba fa a wani a nan Abuja ba, law school, ya ce ba su wuce su 50 ba. Kusan mutum 450 ɗalibai ba musulmi ba ne. Wannan shine ƙalubalen da ya kamata malaman addini su gane, mu fuskance shi. Sannan kamar yadda na faɗa, mu taƙaita magana, aikin mai yawa. Wannan akwai buƙatar wannan magana kan a zo a yi maganan cewa akwai plan kaza, akwai tsari kaza, duk wannan mun shayi. Wadda haka ba magana ba ce ta zo a yi ta surutu yanzu, magana ce ta a yi aiki a ƙasa kawai yanzu. Abin da ake buƙata kenan. To ba komai yasa suke ƙin mu ba sai wannan, in ji Allah. Sannan saboda imanin mu da Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ya faɗa ya ce wal ma'ana tu'ibunana ta'ibunana alaina aw tunkiruna wa ta'udduna zamban. Kuna mana inkari, kuna aibata mu, sannan kuna ƙirga shi a matsayin zunubi, aw naqisatan, ko kuma tawayar da ma la yunkar wa la yu'abu, abin da bai kamata a yi ma mutum inkari ba ko aibata shi. Wa huwa al-iman bil kutub al munazzalati kulliha, shine mun yi imani da duk abin da Allah ya saukar. Wa hadhihi, sai ce wannan muhawaratul latifa wajiza tunabbihu an-naqima, wannan tattaunawa ce wacce take takaitacciya, wacce in kana bacci to ya kamata ka farka. Alama annahu ma naqama alaihi illa ma la yunqamu wa la yu'addu aiban. Suna maka, suna ƙinka, suna aibata ka akan abin da bai kamata a ƙirga shi a matsayin abin aibu ba. Sai ya ce faɗin wannan mawaƙi yana ce wala aiba fihim ghaira anna suyufahum bihinna fululun min qira'il kata'ibi. To wannan shine illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Allah ya ce mafi yawancin su fasikai ne. Da haka za mu ga naqama yana zuwa da wannan ma'anan cewa kamar la uqatti anna aydiyahum wa la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Qalu inna ila rabbina munqalibun.
Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islami wa hammu bima lam yanalu. Wa ma naqamu, ba komai yasa suka kyamaci wannan ba, da kuma wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suka kyamaci wa'incan mutanen ba. Mun sa kissa ta ashabul ukhdudi, gari ne suka yi imani gaba ɗaya, aka zo aka haƙa rijiya, aka kunna wuta a ciki. Duk wanda ya yi imani ba shi da zaɓi sai dai ya zo ya shiga wutar kawai. Da haka Allah da ya tashi farkon sura sai da rantsuwa ya ce was sama'i zatil buruji wal yawmil man'udi wa shahidin wa mashhur, sannan ya ce qutila ashabul ukhdudi. Wa'ancan ma'abuta rijiyar da suka kunna mauta, annari zatul waqud idhum alaiha qu'ud. Bayan sun kunna wutar kuma suka dawo gefe fa suka zauna fa. Allah ya ce wahum alama yaf'aluna bil mu'minina. A'a, ba wai umarni kaɗai suka bayar ba, abinda suka sa aka yi masu imani suna gurin. Saboda kawai kayi imani da Allah shine laifinka. A kunna a haƙa rijiya, ko rijiya kaɗai aka zo aka jefa ka ciki, ba kunna wuta ba, ba bala'i ba ce. To an haƙa rijiya, an zo an kunna wuta a ciki, an ce ba ka da zaɓi, ko ka shiga da kanka ko kuma a zo a danna ka ciki, shine kawai zaɓi. Shi yasa za ku ga hadisin da ya zo yana bayanin abin da ya faru. Akwai matar da take ɗauke da jaririn da yana daga cikin jarirai ƙanana da suka yi magana, mahaifiyarsu na ɗauke da su. Akwai matar da ta je ta dawo da yaro tattare da ita, ta je ta dawo, ta je ta dawo, tana kallon ya za a yi, tana uwa ga ƙaramin yaro a hannunta ta faɗa wuta da shi. Yaron ya buɗe baki ya ce mata, ya umma isbiri fa innaki alal haqqi. Ya haƙuri, je kawai ki shiga wuta, akan gaskiya kike. Wannan to shi yasa Allah sai ya ce wa ma naqamu minhum, ba komai yasa suka kyamace su ba, suka ɗauki mataki na yi musu wannan azabar, shine illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi. Kuma ya faɗa maka waye sunansa, shine alladhi yaghlibu wa la yughlabu alayhi. Sannan mabuwayi, sannan kuma wanda ko kowa bai gode ba, shi ya riga ya gama gode ma kansa. In baka gane ba waye shi, sai ce maka alladhi lahu mulku samawati wal ardi, wanda yake da mulkin sama da ƙasai. Sannan wallahu ala kulli shay'in. Sannan duk abin da aka yi akan idan Allah aka yana gani, ya san abin da aka yi. To shi yasa ya ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. To irin wannan kuma kunawar zaka ga daga cikin kafiran da suke akwai kafiran Jos. Kowa ya san yanzu maganar janar alkali ba hanya ya fito ba, yana janar ɗin soja, a hanyoyinsu ne aka kashe shi, aka ɗauke shi aka je da motar sukutun aka jefa ruwa. Ba haka aka yi ba? Kai kana ganin inda a ci wani gari ne cikin garin musulmi, janar ɗin soji zo wucewa su kashe shi, su ɗauke shi da motar su je su jefa ruwa, ai na rantse da Allah sai an tada garin. Amma ba abin da aka yi. Ko kun ji yanzu ga wata kotu a Najeriya ana shari'ar mutanen da suka kashe alƙali? Kun ji? Ba a yi. Mun faɗa, mun ce yanzu mutane ne kawai suka je wajen Malam Ɗahir Bauchi, suna dawowa akan hanya aka kama mutum 30 aka kashe lokaci ɗaya. Tun da aka yi kisan har yanzu duk Najeriya babu wata kotu da kake jin cewa gashi an kai mutanen nan ana shari'a, ana neman musu haƙƙinsu. Sannan babu wata ƙungiya ta musulmi a Najeriya da take bin haƙƙinsu. Wancan fastan da muka yi debate da shi, abin da ya faɗa min kenan, ya ce su kan ba za ta zira ido ba a yi wa Kirista abu ba su ɗauki mataki ba. Suwaye ake yi wa musulmi abu su zira ido ba su ɗauki mataki ba? Kuma in Allah ya da in dai Allah ya mana tsawon rai, wannan generation ɗin da mutane suke gani, da izinin Allah sai mun canza shi, da izinin Allah. Amma wallahi ba za mu bari harkar addini ta ci gaba da tafiya haka ba. Allah dai ya ara mana tsawon lokaci, wallahi sai mun samar da yanayin da in dai an taɓa musulmi a ƙasar nan, wallahi sai ya ji cewa yana da ƴan uwan da za su kawo mai ɗauki, bai kamata a taɓa shi ba. Wannan shine.
Saboda haka wannan shine abinda Allah madaukakin sarki ya ainihin wato faɗa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa anna aktharakum fasiquna, kuma ya ce mafi yawancin su fasikai ne. Ga fasikancin nan yana fitowa fili ko kuwa? Da haka shine kharijuna an ta'atillahi wa an tariqi, kun fita daga hanyar Allah da hanya ta daidai. Al-imam Ibnu Jarir at-Tabari ya ce yaqulu ta'ala dhikruhu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah yana faɗawa annabinsa yana cewa qul ya Muhammad li haula'i ahlil kitabi ko li ahlil kitabi min al-yahud wan nasara, ya ahlil kitabi faɗa musu, hal takrahuna minna aw tajiduna alaina, ba komai kuke kyama kuke bakin ciki da shi akan mu ba, hatta tastahzi'u bi dinina, har ya zamanto kuna izgili da addinin mu. Idan antum, idan ku ɗin nan, idan na daina ila salati, in kun ji mun kira sallah, ittakhastum, sai ku riƙi nida'ana zalika huzwan wa la'iba, sai ku riƙi hatta kiran sallan ma sai kun mai izgili da ita kanta sallan. To ba komai yasa ba, shi yasa za ku ga daga cikin inda ke bakanta musu rai ke ba su haushi akwai masallaci. Shi yasa za ga ko rigima aka yi a guri, in wani abu ya faru, farkon ina suke fara kai mafarmaki? Saboda wannan kiran sallah da ku zo ku tare a yi sallah ba ƙaramin damun su yake ba, sa so a zo ana kiran sallah ka ji wani ya ce wai an dame su da hayaniya. Kuma shi gobe fa yana iya zuwa fa ya zo ya sa kiɗa ya yi ihu, wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ihu ne kawai da hayaniya ba. Ku duba ku gani, a Najeriya ne kaɗai mu yanzu musulmi idan ka fita aiki ofis kana da buƙatar za ka yi sallar azahar da la'asar da magariba da isha'i ko za ka ga su addinin sai bai buƙatar wannan, amma saboda tsabar iyayya da addinin musulunci sai ga suna neman wai da kuna yin sallah sau biyar, su ma sai an samar da gurin da za su yi mai za su sabis wasu biyar. Kuma alhali fa babu maganan sabis sau biyar a addinin, ba maganan zuwa aikin hajji a addinin su sai a addinin wa, amma ka kawai suka kirkiro da wani abu shi zuwa Jerusalem. Wanda maganan zuwa Jerusalem ɗin nan ka je ka bincika duk duniyan Kiristoci ba inda ake yin shi sai Najeriya. Kuma me yasa suka kirkiro da wannan? Wai suna ganin kishiyantar musulunci, ana gwamnati na sa hannu gurin aikin haji ko? To bari su kirkiri wannan. In wannan ya ji aikin haji ya dawo an ce masa alaji, shi ma in ya dawo sai a ce masa ko jifi ne ko jefi ne, jebi, jefi ko jefi, da ma'anan wai wanda ya je can ya dawo. Wanda har a cikinsu sun ce wannan fa zuwa Jerusalem da sunan aikin hajji bid'a ne a addinin nan fa, shi kanshi a addinin, amma dai saboda tun da dai musulmi na yi to dole fa sai sun kirkiro. Wannan shine halin da ake ciki. To mafi yawanci Allah madaukakin sarki ya ce fasikai ne. Da haka sai yake cewa illa an amanna billahi, yaqulu illa an saddaqna, sai dan mun gasgata wa qararna billahi fa wahadnahu, muka gasgata Allah muka kadaita shi da bauta, wa bima unzila ilaina min indillahi min alkitabi, da abin da aka saukar daga wajen Allah na littafi, wa ma unzila ila anbiya'ihi min alkutubi min qabli kitabina, da abin da aka saukar na littattafai kafin littafin mu. Wa anna aktharakum fasiquna, yaqulu ya ce illa anna aktharakum mukhalifuna amra Allah, mafi yawancin ku saba ma umarnin Allah kuke, kharijuna an ta'atihi tukadibuna alaihi, ku saba ma umarnin Allah sannan ku zo ku yi ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya. Wanda suke bibiyan mu akwai fasto da muka yi fira da shi wanda ya musulunta, Fasto Abdullahi. To cikin maganganun da muka yi da shi ya ce wannan maganan na koyar da zagin annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda a cocikansu banda koyawa mabiyan dama ƙin annabi da zagin annabi, ya ce wala ba abin da suke iya abin da suke yi kenan. Ya za a yi kana kirista a koya maka ƙiyayya da manzan Allah, a nuna maka duk wani tashin hankali na duniya da kake gani Muhammadu ne ya koyar da mutanen shi? Ya ce wala abin da suke yi kenan, ba ma wai Bible ɗin suke koyawa mutane ba, haka fa ake yi ba.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace mu gama da wannan duniya lafiya. Lokaci yayi gaskiya da ya kamata al'ummar mu ta musulmi ta san ciwon kanta, ta san abin da take. Allah. Sannan lokaci yayi kada shugabanni su dinga ɗaukar mas'uliya ta addini kawai buƙatar su in ta taso su shiga rigar addini. Wannan ne ba wanda za mu zira mu ido akan wannan. Wallahi duk wanda muka fahimci kawai alaƙar ka da addini sai buƙatar ka ta taso, ka sa rigar addini ka taho buƙatar ka, ka biya buƙatar ka da addinin kai gaba. A wannan kuma kowace magana za mu faɗa don amana ce, sai mun faɗa. Saboda haka maganin zargi ko zagi wannan ya rage ma duk wanda zai yi kaje kai ba wannan ba mu da matsala akan wannan. Wannan ayar da muka karanta tana nuna mana cewa ɗaya daga cikin abin da ta ƙunsa na fa'idoji, Allah ya yi wa wa'annan wayanda suke tahaddi fito na fito, wayanda suke kyamar ma'abuta alkhairi wajen alkhairin su da ya ce qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi. To wannan a ce kai imani da Allah ya zama abu ne da zai sa wani ya kika, wannan ba mahalli ba ne da ya kamata ya zamanto kai ta waya ne a gare ka ko abin ki. To shi yasa tunda mun gane cewa saboda addini suke rigima da mu, yanzu mu kuma me ya kamata mu sakin addinin ya kamata mu, ko ya kamata mu koma mu riƙe addinin da gaske, mu gane cewa addinin ne gatan mu? Koma ya kamata mu riƙe addinin da gaske, in ma za ka mutu ya zamanto a kan shi za ka mutu. Sannan wannan al'umma ayat tana nuna mana cewa laha fadila wa maziya alal umami sabiqa, tana da falala da daraja da bambanci akan al'ummar da ta gabata. Li'annaha tu'minu billahi, saboda ta yi imani da Allah, wa ma unzila ilaiha wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar mata da abin da aka saukar kafin ita. Wa hadha la yujadu fi umamil akharina illa fi hadhihi al-umma, ba a samun cikin wata al'umma sai wannan. Ita kadai ce ta yi imani da abin da aka saukar mata, sannan ta yi imani da abin da ya sauka kafin ita. Kamar yadda za mu ga wannan dalilin ne yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To yin imani da wannan ko a cikin su zaka ga Allah bai karɓar imanin sai an ka hada wannan uku. Wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum. Akwai wanda yayi imani da Allah, to sharadi shine imani da abin da aka saukar muku, shine Qur'ani. Wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Sana abu na uku, aya tana nuna mana cewa ya kamata ga mumini ya zamanto wajen riko da addinin shi, ya zamanto kar ba maganan wai mudahana ko a'a, magana ce kawai addini na addini na ne, addinin ka addinin ka ne. Shi yasa kaga Allah ya fito ya sarraha qarara ya ce wa anna aktharukum fasiquna, mafi yawancin su fasikai ne. Sannan abu na huɗu, alihtirazul ladhi yura'a fihi al-adlu. Duk da haka zaka ga addinin musulunci ya ginu akan adalci, ta yadda Qur'ani da ya tashi sai ce wa anna aktharukum fasiquna. Allah madaukakin sarki bai ce dukansu ba, sai ya ce mafi yawanci, saboda kana iya samun kaɗan daga ciki da ba su da wannan ɗabi'a, ba su da wannan halaye, ko ba gaskiya ba? To wannan kaga yana nuna maka adalcin musulunci ta yadda bai haɗa mutane ya musuwa kuɗin gora ga baki ɗaya, sai ce wa anna aktharakum fasiquna. To wanda duk gabarsa ta fito da addinin musulunci, to mu hukunta shi da abin da ya fito da shi na faɗa da musulunci da gaba da ainihin wato addinin musulunci. Wannan kenan. Saboda haka za mu ga Allah ya faɗa a wani gurin ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sai ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Sai ya ce minhumul mu'minuna amma wa aktharuhumul fasiqun. Cikin su ana samun wanda suna zuwa su yi imani su musulunta, ana samu ko ba a samu? Amma Allah ya ce wa mafi yawanci fasikai ne. Sannan aya ta nuna mana na ƙarshe cewa wannan fasikancin da ta ambata a nan gurin ba fasikanci ba ne ƙarami, ba fasikanci ne babba da ma'anan kafirci. Kamar yadda Allah ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. To wannan fa fasaqa din Shine Allah ya ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. To kana minal kafirina shine fa fasaqa an amr rabbi. Da haka fasikanci nan ba da ma'anar fasikanci ƙarami ba, fasiki babba na fita daga addinin musulunci. Kamar yadda ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yasawu. Wannan mumini a muƙabilinsa shine musulmi, fasiki shine kafiri. Allah ya ce amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu wa ma'awahum nar. Makomarsa shine ainihin wato wuta. Ba daidai yake da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, wannan fasikanci ne ƙarami. Da kuma bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika hum zalim, wannan fasikanci ne ƙarami. Naka fasikancin da ta ambata a nan fasikanci ne da ma'anar kafirci, fita daga addinin musulunci gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai. Akwai bayan Allah da suke neman addu'a. Wani bawan Allah ya ce yana neman addu'a, ya samu aiki matsala a inda yake aiki wajen wata 3 an dakatar da shi. Da haka mutane saka shi cikin addu'a. Allah kai masa mafita, Allah kuma kai ma jahannan mafita, Allah kai ma ƙasan nan mafita. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.